Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ai kenan, ku fito da wayoyinku. Ku antaya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka. Kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Rambang, rambang, rambang. Kam, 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 bang, kam, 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 bang, kan, tet. Tang, bang, tang, bang. Tai se, panang, ti, komang, menjit, balang, ti, balang, ti, pudum, bang, tudum, bang, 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 kan, te ya. Ramang, dang, ramang, dang, rantang, dang, bang, tungga, mangan, dang, rangan, tungga, mangan, dang, dang, tungga. Tangi amo, tangi amo, tangi amo, taye, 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 rangama, rangama. Tangbam, rangmat, tangmat. Tangmat zabat. Rangandama. Rangandama. Tangbut. Rangaba. Tangraba. Tangrandama. Tangraba. Rang.
Da fusa ambro yare da ma.
Ni wannan surkullen da kake ta yi ban fa gane mishi ba. Ka yi min bayani ya aka yi ka shiga nan ɗakin nawa, yaya ka ganta, ta samu sauƙi?
Wannan abu ya shiga cikin yaron a sosai.
A'a, faɗa suka yi da wata ƙawata. Daga nan sai ciwon kai, sai jiki ya yi zafi kwana 4 3 da suka wuce shine muka kira ka. Yanzu menene, ta samu sauƙi?
Menene sunan yaro? Menene sunan yaro da ya fada da yaron?
Sunanta Shamsiya.
Tafi ka nemi yaro wannan shine ya kama yaro naka da mayu.
Inna lillahi wa inna.
Da mayu.
Maita?
Mayu.
Mayu. Rama ka bere. Tafi ka nema shi.
Muka ba magani?
Tore. Tore ba. Tang yang bo. Tang den yang ban tang mo dret.
Mai gida. Ashe Shamsiya mai ya ce? Shi yasa ta nata damba da Sumayya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi Allah ya baka yawan rai. Wannan magana da na faɗa maka haka take. A gidana abin ya faru.
Wannan al'amari ya bani mamaki. A ce akwai irin waɗannan mutane a garina, amma ba wanda ya taɓa sanar da ni.
Allah huci zuciyarka. Wallahi rabon da in ji magana irin wannan na maita tun a wani ƙauye wai Musgo shekara 10 da suka wuce, to wallahi sai yau nake ji a bakin wannan bawan Allah.
Albaka nasara. Tab, ai suna nan a dankare. Wato ba a gane wannan al'amarin ne sai irin hakan ta faru sannan su bayyana. Allahu akbar. Wa ya sani ma ko su kashi su Malam Mudi, su Malam Isa, su Malam Muhammadu na kwarin Gogau. Oh.
Haka ne. To ba za mu aikata abu kai tsaye ba, dole sai mun yi bincike mu samu hujja. A dalilin haka nake umartanku ku je gidan ku taho mun da su.
An gama da
In bincike su.
An gama.
Amma kafin nan, Malam Ayuba, wa ya faɗa maka cewa su mayu ne?
Allah taimake ka. An wannan Malam Isa mai almajirai ne, Allah ya ta malam. Allah ya taimake ka.
Malam Isa mai almajirai baya faɗar maganar da ba haka take ba, saboda yana da tarin sani. Amma duk da haka zan so a ji a ɗauko min waɗannan mutane a kawo mun su in yi bincike a kansu. Yanzu ya jikin yatta Malam Ayuba?
To Allah ya taimake ka, jikin dai babu daɗi, sai dai ita addu'a Allah dai ka sauƙin al'amari, amma dai ba daɗi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Je ki ga mamanki ana neman ku a fada yanzu yanzu nan.
Lafiya ake neman mu a fada?
Lafiyar ce ta kawo haka. Maza ki je ki ga mata ta fito.
To shikenan, ku je za mu iso.
Mu je kuwa zo, kafan mu kafar ku. Haka mai gari ya gaya mana.
To shikenan, bari in sanar da ita.
To maza maza.
Ina a kai. Hasali ma bayan mun yi faɗa da Sumayya har sau biyu na je gidan su Sumayya in duba jikinta. Kuma gani na idan da a ce akwai wani manufa a zuciyata, ai baran je in duba lafiyarta ba ko?
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi. Mai gari ƙarya take yi. Ai kin je gidana ki duba lafiyarta dai ba dan ko ba sai dan ki bincika aikin da kika yi kin yi nasara ko biki nasara ba. To kin je yanzu kin gani. Wallahi ki dai gaggauta dawo mata da kurwarta in ba kawai ki fuskanci fushin mai gari.
Ranka ya daɗe. Wallahi tallahi wannan maganan da ake faɗa ƙarya ne. Hasali ma tun da muke garin nan ba a taɓa jin mun kama wani da sunan maita ba. Sai yanzu kwatsam a zo a ce wai mun kama Sumayya da maita. Wallahi tallahi sharri aka mana.
Wannan ba sharri ba ne.
Sosai kuwa.
Gaskiya aka faɗa saboda muna da hujja.
Ƙwarai da gaske albaka nasara.
Da gaske ne kwanakin baya yarki ta yi faɗa da Sumayya har sau biyu?
Gaskiya ne.
Shikenan. Magana ta ƙare.
Ƙwarai.
Wannan abu ya tabbata cewa ku mayu ne.
Shikenan ta tabbata. Ta tabbata ranka daɗe.
Wallahi tallahi sharri aka mana ranka ya daɗe.
Saboda haka ina so a ɗauke su a kai su kasuwa kamar yadda al'ada ta tabbatar. A tursasa Shamsiya ta sake ruhin Sumayya.
An gama.
Umarni na bayar.
An gama albaka nasara.
Allah ya
Ku tashi mu tashi mu.
Allah ya
Wallahi tallahi ni ba
Ku tashi mu tashi mu.
taimake ka. Abinda kai Allah ya saka maka da alheri. Kakanka yayi, ubanka yayi, kai ma gashi kana yi. Adalci Allah ya saka maka. Allah ya saka
Ku tafi da su.
Mu je mana.
Wallahi ban kama Sumayya.
Yau da a ce garin nan cike yake da mayu, da kai ma baka yi sarautar barar kai. Maita kuma? Allah ya kare ka daga sharrin mayu. Wai za ku tafi ne ko ba za ku tafi ba? Allah ya taimake ka ranka ya
Ranka daɗe. Wallahi yarinyar nan ba yadda ba mai ba, mun yi duka, amma wallahi shiru kake ji.
Haka yake.
To ko dai suna da gaskiya ne.
Ha, Allah ya ba kai rai. Yarinyar nan ina ko ta ga gaskiya a rayuwarta. ‘Yata tana zaman zamanta, lafiyar ta kalau, amma tun daga ranar da wannan baiwa Allah ta cakume ta da faɗa, har yau ba ta samu lafiya ba. Ka ko ashe idan ana taɓa rawa abin ta mai sau.
Ina so ku tashi daga nan ku je gidansu ku tarkata su ga baki ɗayansu, ku kore su a cikin ƙasata. Ban buƙata in sake ganin su.
An gama albaka.
Su yi nisa da ƙasata.
An gama albaka nasara.
An gama. Kowa ma huta. To ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Daga yau mu muka iyaka da garin nan. Idan kuka kuskura kuka tsallake, wallahi duk abin da ya same ku kuka so ba ruwanmu. Yawwa, ai gaba. A je a ci wasu kuma.
To ku sani in kunne ya ji jiki ya tsira, mayu annabi mai kawai. Maza ku tafi.
Ba irin maganin da ba mu mata ba, amma jiki bai canja ba.
To, ni dai taimakon da zan iya muku kawai.
Kan magabata gashi ka bar sunna, dole kai koyi da sunna. Sauka lafiya, sauka lafiya. Yawwa.
Allah wallahi.
Kalala kalala.
Ah, ya rabo.
Mutumin ya aka yi ne?
Sai ta kawai kawai.
Amma lafiya haka?
Lafiyan kenan ta kawo na yi.
Shigowa kawai ba wani dan highlighting kawai dan kawai mun ganka kawai.
Abin na zo ga muku ne ba ni fa gaskiya magani na kare.
Kai kai kai. Garin yaya aka ya faru? Ka san fa an ce fa akwai hatsari fa a cikin lamarin fa.
Kullum da ka ɗau magani kai ta yawo da shi aljihu kamar hauka. A shan magani ba hauka ba ne. Ni fara bona da maganin nan tun wata 2 da ya wuce wallahi ya ƙare. Shi yasa ko da na je birni ni ban da man sai maganin ba, saboda to ni lafiya na kalau nake jina. Ba na jin wani damuwa.
Wa ya gaya ma ka warke? To ta yaya? Bayan maganin nan an ce ba a siyar da shi.
Duk kamanta da su maganin kawai likitoci ne, in suka tashi kawai abin da suka ga dama suke gaya mutane. Ba lafiya na Allah ba ne, ni karo nake ji na ba.
Gaskiya kam.
Karo nake ji.
Gaskiya kam. Dama ba an ce magani ba ne? To ai magani duk inda yake maganin cuta yake yi. Kawai cire ta yake ba wani abu daban ba. Sai dai in dai kawai wani siddabarin su ne dai na likitoci kawai.
Kuma duk labarin su ne kawai irin likitoci in sun suna so su batar da mutum ko wani abu ko suke kaza, amma ni lafiya na karo.
Ka warke?
A ka warke.
A dole ka warke mutumi na.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Jamilu.
Alhamdulillah.
Yusuf, na'am. Wai menene yake faruwa ne? Tunda na shigo garin nan, kowa na samu idan na mishi sallama sai in ga ya guje ni. Kowa gudu na yake, to ko wani mummunan labari ne zo a kaina ne?
Gaskiya labarin yana da tsawo sosai. Amma dai
Zaɓi zaɓi zaɓi, zaɓi zaɓi zaɓi, zaɓi zaɓi zaɓi, zaɓi naki to zaɓi naki maza zaɓi naki kin ji. Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamo duniya, ra'ayinki yana zuciya in kin bayyana baki faɗi ba.
Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamo a duniya, ra'ayina yana a zuciya in na bayyana ban faɗi ba.
Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamo a duniya.
Ra'ayinki yana zuciya in kin bayyana baki faɗi ba.
Gaki zara ani farin wata da haɗin suna ana ambata, ki faɗa musu ne kike muradi kar da ki nuna sanya. Hankalin kanki ne ya karkata, ba na hanya tun da na bata, dan na doso gurin kikin san ba na haja da baya.
Hankali na kaga ka ɓatar, ga tunani na yayi ƙar, kogin ƙauna na nutse kun san ba zan muku ƙarya.
Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamo a duniya.
Ra'ayinki yana zuciya in kin bayyana baki faɗi ba.
Zaɓi na gida ya fi ƴar ƙwarai, ko kya zamto kin sarai, damuwar kice za ta damu raina ba zan miki ƙarya. Ke an ka kira da ƴar ƙwarai, na fi sa aji kin ji sarai, shekaran jiya an ka zo gida an ka faɗa mana yayi ƙarya.
Mai ƙarya bani da shi, zuciya zai sanya karsashi, ba zan yi abota da shi, balle yawon duniya.
Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamo a duniya.
Ra'ayinki yana zuciya in kin bayyana baki faɗi ba. Allurar tun ƙasar ruwa, mai rabo ne za ya ɗauko, in ya gudu baya mara tsinkar ɗaga itaciya. In idanu na ka sun gada, soyayya ta da ka gino, ya zama haka ɗan gida kake can ciki ba aka a zo da tambaya.
Kyale haka kin gama da shi, zuciya take ni mai dashi, ai abin da ka ce ni na ce, hadari malafar duniya. Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamo a duniya.
Ra'ayinki yana zuciya in kin bayyana baki faɗi ba.
Zaɓi zaɓi zaɓi, zaɓi zaɓi zaɓi, zaɓi zaɓi zaɓi, zaɓi naki to zaɓi naki maza zaɓi naki kin ji.
Ki saka ni a gurbin zuciya, ni ɗaya ne duka gaba ɗaya. Dan kin sani ban da kishiya kuma ba a yi mini kin ji gaskiya.
Ka doso ka yi zagaye, kauce mana to kai tsaye, kuma ba ni biɗar waiwaye ko ka asa a maguri a zuciya.
Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamo a duniya.
Ra'ayinki yana zuciya in kin bayyana baki faɗi ba.
Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamo duniya. Ra'ayinki yana zuciya in kin bayyana baki faɗi ba.
Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamo a duniya. Ra'ayina yana a zuciya ina bayyana ban faɗi ba.
Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamo a duniya.
Ra'ayinki yana zuciya in kin bayyana baki faɗi ba.
Na shigo garin nan.
Shi ya yi wannan bayani, kuma mun tabbata Malam Isa ba zai mana ƙarya ba.
Allah ya baka rai. Shi ya gaya maka da bakin shi ko kuma labari aka baka cewa ya faɗi haka?
Kaga ɗan iskan yaro, mai gari na magana kana magana?
Tambaya ce na yi, na san kuma amsar ba ta wuce eh ko a'a ba.
Gaskiyar magana ita ce, ni ban yi magana ni da shi ba.
Ya mai martaba, a shawarce ya kamata a neme shi ka ji daga bakin shi, ku yi magana tsakanin kai da shi don ka tabbatar da gaskiyan wannan al'amari.
Kuma fa ka yi gaskiya. Kai, ku je ku nemo Malam Isa duk inda yake.
An gama ranka da dai.
Malam Isa, ina so ka faɗa mani gaskiyar magana.
Allah ya baka yawan rai. Wallahi, wallahi ban san komai akan wannan maganar ba.
Mecece gaskiyar magana cewa Malam Ayuba ya same ka akan rashin lafiyan yashi, kuma ka duba ta ka ce mishi mayu ne suka kama ta?
Subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi. Wallahi tsakanina da Malam Ayuba ko a hanya sai dai salamu alaikum, salamu alaikum.
Ki ta yau da kullum akwai maza a ciki?
Kai, wannan wace irin tambaya ce? Abin da aka kawo kai kenan kuke wannan tambaya ko kuwa?
Wani aikin banza ne. Kai abin da aka kawo ka mana. Ka ji kana tambaya?
Tambaya ta tana da alaƙa da tambayar da na yi mata, don haka ka barta ta amsa da bakinta.
Babu.
Shin kina da saurayi?
Eh.
Kun taɓa keɓewa da shi?
Likita, wannan irin tambaya ne kake wa 'yata? Wannan tambaya sun yi tsauri matuƙa. Da jinyar ta ta ji ko da wannan bin diddigin tambaya da kake mata. Haba!
Ba na son wani ya sake magana a cikinku sai na ba shi izini. Likita, ci gaba.
Kun taɓa keɓewa da shi?
Eh, na taɓa.
Wato Allah shi gafarta, akwai wata cuta wacce take karya garkuwar namiji. Ana kamuwa da ita ne ta hanyar saduwa ko kuma ta aska da sauransu, sakamakon amfani da jinin wanda yake ɗauke da ita. Ita wannan cuta ita ake kira da ƙanjamau, abin da ya kama 'yarku kenan. Idan cutar ta kamu da mutum,
Cikin halaka, kai ma ka halaka.
Dan Allah, kuma na canja murya na ne saboda ci abinci, amma ba ainihin murya ta ba ne. Tanga na zabat rangan da ma rangan da ma tanga but rangan be tanga rabe tanga rang da ma tanga da ba rang ta fa sa am rang tanga re da ma tanga.
Ni wannan surkullen da kake ta yi ban fa gane mishi ba. Ka yi min bayani, ya aka yi ka shiga nan ɗakin nawa, yaya ka ganta, ta samu sauƙi?
Wannan abu ya shiga cikin yaron sosai.
A'a, faɗa suka yi da wata ƙawata, daga nan sai ciwon kai, sai jiki ya yi zafi, kwana 4 3 da suka wuce shine muka kira ka. Yanzu menene, ta samu sauƙi?
Menene sunan yaro? Menene sunan yaro da ya fada da yaron?
Sunanta Shamsiya.
Tafi ka nemi yaro wannan, shine ya kama yaro naka da mayu.
Allah ya taimake ka.
Idan kana tare da ni, Ina son mutum ya riƙa nutsuwa. Idan rai ya ɓaci, to nutsuwa ce take tattaro da mutum ya dawo daidai. Ba na so kana gabana kuma kana irin wannan. Ina son a je a ɗauko min wannan yaro da ya sa mata wannan cuta.
Ranka daɗe, wannan yaro dai an kwana da shi, amma wallahi da safe sai ɓalla ƙofa aka yi aka samu gawarsa kawai.
Ashe irin wannan yana faruwa a ƙasata ba ku sanar da ni ba?
Allah baka nasara. Abin da ya sa idan wasu ƙananan damuwa ne suka zo, sai mu gaba wai sai mun gaya maka ba, mu da kanmu muke gabatar da su. Amma muna neman afuwa.
Daga yanzu duk abin da ya faru a wannan ƙasa tawa, kuke zuwa kuna sanar da ni komi ƙanƙantar shi. Kuma ko da ya faru ba a sanar da ni ba, daga baya a sanar da ni. Sannan kai kuma boka, za a miƙa ka hannun hukuma a yanke maka hukuncin da ya daidai da laifinka. Sannan kuma za ka bar ƙasata har abada, don ba na san munafiki kuma azzalimi.
Ai daidai, Allah baka nasara.
Allah ya ƙara nasara.
Malam Ayuba, ina so ka nemi yafiya dangane da halin kunci da kuntatawa da ka sa wa'annan bayin Allah.
Allah ya ƙara ma nasara. Na ji kuma na amince. Bayar Allah, ku yafe min dan Allah da manzan Allah. Na yi kuskure, ku yafe min. Haka ba za ta sake faruwa ba in Allah ya yarda.
Mu ba ma buƙatar ya nemi yafiyarmu. A matsayinmu na musulmai mu mun yafe mishi. Sai dai maganar hukunci yana da kyau a yanke mishi hukunci saboda ya zama darasi ga 'yan baya.
A ƙarshe, baiwar Allah, a madadina da mutanen fadata da mutanen ƙasata da mutanen garina, ina roƙon yafiya daga gare ki.
Ba komai, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya.